Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar kullum, Kabir Ishaq shi ne sunana, mai gabatar da shirin Taskar Gidan Magani Herbal Center. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙi da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa, don taimakon kansa da iyalinsa in Allah ya so ya yarda. Insha Allahu a yau, cikin yardar Allah da taimakonsa, zan kawo bayani akan amfani guda biyar da ganyen goba yake da shi ga lafiyar ɗan adam. Babu shakka goba sananniyar itaciya ce wacce ta daɗe a ƙasar Hausa, sai ya zamana cewa ba a iya ƙasar Hausa ba, har a wasu ƙasashen ma mabambanta akwai goba. Wannan ne dalilin da ya sa a kullum muke ta ƙara faɗaɗa bincike don samo ƙarin amfani da take da shi ga lafiyar ɗan adam. Insha Allahu a yau zan kawo guda biyar ko shida daga cikin amfanin da ganyen goba yake da shi insha Allahu. Kamar yanda aka sani, ana tafasa ganyen goba a sha domin magance tari, mura da ciwon kai irin wanda yake ɓari ɗaya ɗin nan. Insha Allahu idan ana tafasa ganyen goba ana sha, to za a samu sauƙi a rabu da wannan matsala da yardar Allah. Amfani na biyu da ganyen goba yake da shi, ana shan jiƙaƙƙen ganyen goba, ma'ana ba wanda aka dafa ba, a daka shi ko a kirɓa, sannan a sheƙa masa ruwa ba zazzafa ba, in ya jiƙa a tace ana sha. Hakan yana taimakawa wajen magance matsalolin ciki, irin kumburin ciki, irin ciwon ciki da makamantan haka. In Allah ya yarda ana samun sauƙi daga wannan. Sannan ana yin ƙunshi da ganyen goba kamar yadda ake yin ƙunshi da lalle. Shi ƙunshi da ganyen goba ba wai yana yin kala ne kamar yanda lalle yake yi ba. Kamar mutumin da Allah ya jarabce shi da ciwo na wasu gaɓoɓi a jikinsa, ana kwaɓa ganyen goba kwatankwacin irin yadda ake kwaɓa lalle, sai a sa a wurin da yake wa mutum ciwo a gaɓarsa ko a ƙashi, sannan sai a sa abin ɗaurewa a ɗaure tare da wannan kwaɓaɓɓen ganyen goba. Idan aka gama ɗaurewa, aka ba shi kamar awa 1 ko awa 1.5, sai a cire ganyen goban a wanke. In Allah ya yarda za a samu waraka da ikon Allah. Sannan abu na huɗu daga cikin irin amfanin da ganyen goba yake da shi, ana haɗa maganin furfura. Wanda ya kasance yana fama da yawan fitowar furfura kuma shekarunsa ba su kai ya yi furfura ba, babu wani ƙaƙƙarfan dalili da ya sa ya zama dole sai ya yi furfura. Mafi yawa idan mutum yana da ƙarancin shekaru, za ka ga duk ya damu kansa a bisa wannan furfurar. To idan aka yi amfani da wannan ganyen goba, babu shakka yana sa gashin mutum ya koma baƙi, wannan farin gashin da ya fara tsirowa ya fita da ikon Allah. Sannan kuma ba wai irin ya fita zai dawo ba ne ba, yanda ake yi shi ne za a samu ganyen goba mai ɗan yawa, sai a zuba ruwa ɗan kaɗan, a ɗora a tukunya a tafasa ya dahu sosai, sannan a kawo man kwakwa da ruwan lemon tsami a matsa a ciki, sai mutum ya riƙa shafawa a wajen da gashin nan ya fito masa ya masa fari. In Allah ya yarda zai ɓata da yardar Allah. Sannan abu na biyar daga cikin irin amfanin da goba yake da shi ga lafiyar ɗan adam, ana maganin dafi da shi, kamar mutumin da kunama ta harbe shi ko maciji ya sare shi, abin da ake yi sai a nemo ganyen goba ɗanyensa a kirɓa shi, a zuba ruwa ɗan kaɗan a cikinsa. Idan maciji ne, sai a yi ƙoƙari a matsi ruwan goban nan a ba wa mutum ya sha, sannan a matsa a gurin da ya cije shi ɗin. In Allah ya yarda ana samun sauƙi da yardar Allah. Haka kuma in kunama ce, ana shafawa a gurin da tai cizon, kuma ana shan ruwan goban nan, ruwan ganyen goba, shima in Allah ya yarda za a samu sauƙi. Haka kuma irin gubobi na cikin jini, ma'ana irin cututtuka waɗanda suke damun mutum a cikin jini, to idan ana yawan shan tafasasshen ruwan goba za a samu sauƙi daga irin waɗannan cututtuka na cikin jini, musamman irin su malaria ce da shauransu, duk za a samu sauƙi in Allah ya yarda. Wannan su ne taƙaitattun bayani akan amfanin ganyen goba a jikin mutum, ko kuma in ce ga lafiyar ɗan adam. Zan taƙaita, sai kuma wani lokacin in Allah ya sake sada mu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.